Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwana na faɗin duniya baki ɗaya, ina kowa da kowa fatan alkhairi. Sirri na matsaloli ƙurajen fuska, wato wanda Allah ya jarabce shi da ƙuraje a fuskansa, shi ma yana da wuyan magani sosai fa. Eh, amma ga wanda baya da maganinsa ba. Yana da wuyan magani sosai, domin za ka ga gaskiya akwai wanda a haka kawai in ga mutum da irin wannan damuwan nakan kira shi in taimaka masa fi sabilillahi. Wasu kuma sukan same ni in ba su wani taimakon fi sabilillahi. Eh, to ga shi yau na baiwa duniya baki ɗaya, wanda duk ƙuraje suka dame shi a fuska, za ka ga wani ƙurajen ƙanana, wani manya suna tsiro a fuskan mutum, wannan iya mutuwa, wannan yana fita, wannan iya mutuwa, wannan yana fita. Ka tsaya ka saurara, ga maganinka an kawo maka har gida. In ka ji ka ɗauka ka yi amfani da shi. In kana da ɗan uwa mai wannan matsalan, da Allah ka taimaka masa. Duk wanda ya ji an ba shi fi sabilillahi. Wato ‘ya'yan lemun tsami, wato an ce ‘ya'yan lemun tsami, wannan ‘ya'yan in an yanka an matse shi, akwai ƙwaye-ƙwayen ‘ya'yan nan na ciki, asalin ‘ya'yan wanda za ka gansu da ƙwallo-ƙwallo a ciki, ɗan ƙwallon ‘ya'yan nan haka ƙanana ƙanana za ka gansu kamar ‘ya'yan darbejiya, ƙanana ƙanana haka za ka gansu. Yawwa, bayan ka matse ruwan nan, ka cire ruwan, ka cire ɓawon, ka cire fatan lemun tsamin, to akwai ‘ya'yan nasa. ‘Ya'yan nan za ka ɗan tara da yawa sai ka shanya su. In sun bushe za ka ɓare su. Wannan nama-naman na cikin, to shi ne za ka shanya, sai ka niƙa shi, ka niƙa shi. In ka niƙa shi, ka haɗa shi da mai mai kyau wanda za ka rinƙa shafawa. Da Allah ka ɗan haɗa shi cikin wannan man, ka rinƙa shafa fuskanka kullum da shi. Eh, wannan ƙurajen na fuskanka gaba ɗaya za su ɓace. Eh, za su ɓace duka. In kuma kana iyawa sai ka daure ka haɗa shi da man alayyadi. In dare ya yi sai ka shafa, ka kwana da shi, garin ya waye ka wanke fuskanka, shikenan. Sai kuma gobe da dare ka sake shafa. Kullum da dare in za a kwanta sai ka shafa. Ka samu man alayyadi sai ka haɗa shi, sai ka cakuɗa shi, ka cakuɗa shi, ka garwaya shi da man alayyadi. Eh, bayan ka narka shi, ka niƙa shi, sai ka kwaɓa shi da man alayyadi, amma kar ya yi ruwa sosai. In dare ya yi kullum ka rinƙa shafa fuskanka. Wannan ƙurajen za su mutu duka, dukkan wani ciwo da yake ƙurajenka da yake jikin fuskanka zai fita. Eh, zai mutu sosai, za ka samu lafiya, fuskanka zai koma normal, ba ƙurji ko ƙwaya ɗaya. Iya adadin ƙurajen suke fuskanka za su mutu, wanda bai fito ba kuma ba zai fito ba, wanda ya fito kuma zai mutu insha Allah. Kuma baya ga haka, in ya mutu ma fuskanka ba zai baƙi ba, zai dawo ya haske da yardar Allah. Wannan shine maganin ƙuraje na ciwon fuska, wanda ya je ya ɗauka ya jarraba.